Za a fafata wasan cin kofin nahiyar Afirka a ranar 13 ga watan Janairu, wanda za a fafata a ƙasar Cote d'Ivoire. Za a bayar da har dala miliyan 7 ga ƙasar da ta samu nasarar zuwa ta farko. Za kuma ku ji jerin ƙasashen da suka taɓa samun nasarar ɗaukar wannan kofi na African Cup. Wannan su ne labaran namu na yau. Kamun shiga cikin shirin kai tsaye, idan zuwan ku ne na farko a YouTube channel namu, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙaraurawa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ƙara yawan kuɗin da za ta baiwa wanda suka samu nasarar lashe wannan gasar da za a fara ta a ranar 13 ga watan Janairun wannan shekarar ta 2024 da muke ciki. Za a fafata wannan wasan ne a ƙasar Cote d'Ivoire. Hukumar mai kula da wannan wasan na African Cup ta bayyana cewa ga ƙasar da ta samu nasarar zuwa ta ɗaya, ma'ana ƙasar da ta samu nasarar ɗaukar wannan kofin, za a ba ta kyautar zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 7. Ƙasar kuwa da ta zo na biyu za a ba ta kyautar zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 4. Ƙasar da ta zo na uku kuwa za a ba ta kyautar zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 2.500. Ƙasar da ta zo na huɗu kuwa za a ba ta kyautar zunzurutun kuɗi dalar Amurka miliyan 1.300. Ƙasashen dai tun da aka fara wannan wasa na African Cup, ƙasashen da suka taɓa ɗaukar wannan kofi: ƙasar Zambia ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a shekara ta 2012. Ƙasar Tunisia kuwa ta samu wannan nasara a shekara ta 2004. Ƙasar Sudan ita ma dai ba a bar ta a baya ba, ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a shekara ta 1970. Ethiopia shekara ta 1962. Morocco kuwa ta samu wannan nasara a shekara ta 1976. Ƙasar Senegal ita ma dai ba a bar ta a baya ba, inda ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a shekara ta 2021. Sai ƙasar Congo ita ma ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a shekara ta 1072, a shekara ta 1972. Ƙasar Afirka ta Kudu ita ma ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a shekara ta 1996. Za a fafata wannan wasa na bana a ƙasar Cote d'Ivoire. Wace ƙasa kuke wa fatan samun nasarar ɗaukar wannan kofi a wannan shekara ta 2024? Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Kar ku manta, idan kuna kallon mu a shafinmu na Facebook ko kuwa a shafinmu na TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel, kar ku manta da danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora.